Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa masu sauraro. To, yau ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dr. Nawwara.
Jikin ƙofar don jin daɗin muryar Nawwara. Ƙarar tafiya na ji, na fito da sauri don tsabar tsoro kamar in tsula fitsari a wando.
Bismillahirrahmanirrahim.
A wando. Bangaje ni na ji an yi, na yi saurin ɗagowa don ganin waye. Jalal a tsaye da jallabiya, ya yi matuƙar kyau kamar ka ɗauke shi ka gudu. Muka shiga kallon juna sai da muka yi kusan 30 minutes ba mu san muna yi ba. Ni ce na fara dawowa kan network, na yi gyaran murya tare da cire rungumar da ya yi min don ni ban san ma ya rungume ni ba. Cikin kunya shi ma ya fara sosai, bai ce min komai ba ya fita. Saurin juyowa Nawwara ta yi don a jikinta ta ji cewa da mutum a cikin falon. Don haka cikin tsoro ta juyo. Wani irin ihu Nawwara ta yi ta tsugunna don har ga Allah wannan mutumin ya cuce ta don ya gama ganin ta tsaf. Hankalin Jalal ne ya ƙara tashi ganin cinyoyin Nawwara a bayyane har ma da point breast ɗinta. Jin shiru ya sa Nawwara ɗagowa, sai ta ga Jalal a tsaye a kanta kamar wani soko. Ya saki baki da hanci yana kallon ta gabaki ɗaya. Hankalinsa yana kanta. A zuciye Nawwara ta tashi don gabaki ɗaya ta gama gane Jalal wani irin mayen kallo yake binta da shi. Santsin tiles ya sa ta zame lu ta faɗo gabaki ɗaya kan Jalal. Wani mayen riƙo Jalal ya yi wa Nawwara, ga wani irin kallo da yake yi wa Nawwara abin sha'awa, sai suka yi kamar wasu sarakai ko 'yan fim ɗin Indiya. Sai da suka yi kusan minti 30 suna kallon juna. A haka Jalal ya rungume Nawwara kamar 'yar tsana ya fara hawa step da ita. Nawwara kuwa bata san me yasa ta hana Jalal ba, don tunda take bata taɓa ganin namiji kyakkyawa mai class irin ajin farko irinsa ba. Bai zame da ita ko ina ba sai kan faffaɗan gadonsa mai kyau da tsari. Da sauri Nawwara ta tashi don ta fuskanci Jalal ya faɗa wata duniya mai wuyar fassaruwa. Sai da Nawwara ta je bakin ƙofa ta tabbatar Jalal ya saka makulli ya kulle gam. Muryarsa mai daɗi ta jiyo yana cewa, "Come in my Nawwara, ba zan bari ki ƙara guje min ba. Tabbas ke ce macen da ta dace da ni, kuma sai yanzu na tabbatar da abin da nake zargi akan mutane. Na san kin san labari na kaf da yadda dukkanin matana suke mutuwa. Wasu a daren farko, wasu kuma ko kwana ɗaya ko biyu. Amma ke Nawwara, gashi yau muna cikin wata ɗaya da aure. Abin yana matuƙar bani mamaki, amma a zuciyata na san ba za ki mutu ki bar ni ba, domin ke ɗin tamkar jinin jikina ce." Maganar Jalal ta ƙarshe ce ta zauna min a raina sosai. Ke ɗin jinin jikina ce. Yaushe ya aure ni har ya saba da ni da zan zama jinin jikinki? Ina cikin wannan tunani na ji ya janyo min hannu na faɗo kan faffaɗan ƙirjinsa. Ya tashi ya kama hannuna ya umarce ni da mu yi alwala mu yi sallah don mu yi addu'ar neman albarka a wajen Allah. Sororo nake kallon shi don ni mamakin abin da ya sa Jalal ya koma haka nake. Don na san ko kallon arziki baya yi min idan patient na gidanmu. Tare suke shan hirarsu don ma duk yawancin hirar tasu akan karatu ce kaf ɗin hirar. Ina fitowa daga ban ɗaki na tarar ya shimfiɗa prayer mat akan lallausan kafet ɗin ɗakin. Ya miƙo min wani hijab mai kyau. Na saka, ya fara jan mu sallah har muka idar. Ya miƙo min Alƙur'ani mai girma muka fara rera shi da muryarmu mai daɗin sauraro. Muna gamawa ya dafa goshina ya yi min addu'o'i sosai. A sannan na ƙara tabbatarwa tabbas Jalal yana da ilimin addini sosai. Yana gama min addu'o'in
Na ga ya tafi falo. Yana tafiya na fara azkar ɗina na safe da maraice. Kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya koyar mana a dukkanin safiya da kuma yammaci. Ina cikin shafawa ya dawo. Kaya ne da yawa a babban plate. Ina mai jin kunya na tashi don in taya shi. A tare muka ajiye abincin. Kaza ce gasasshiya ta sha ƙamshi mai kyau, sai fresh milk ta sha gashi mai kyau, sai fresh milk da sauran lemuka, sai kofi a gefe. Kazar Yarima ya fara ɗaukowa yana bani a baki kamar wata jaririya, ina amsa cikin kunya. Na rasa abin da ya sa na ji wani matsanancin son Yarima a cikin zuciyata. Ko rabin son da nake yi wa Yarima nake yi wa Saif bai samu irinsa ba. Wato a da can haukar banza nake yi akan Saif, ba son shi nake yi ba. Yarima mutum ne kamar kowa, amma fa daban ne a cikin mutane. Zai yi wuya ka zauna da shi baka ji kana son shi ba. Ga kyau, ga ilimi, ga kwarjini, ga tarbiyya, ga iya magana, ga iya lallashin mace, ga kuma haƙuri.
A ɗan zaman da na yi da shi na gano dukkanin waɗannan abubuwa a tare da shi. Wani kyakkyawan smile yake min har muka gama ci da wayo da dabara har na ƙoshi, shi ma ya ƙoshi, kanshi na kaina kamar wanda zai cinye ni. Ni kuwa jikina duk ya yi sanyi, kasancewa ta likita wato gynecology sai ya sa na fara harbo jirgin Jalal. A zuciyata kuwa tunani kawai nake yi yadda Jalal yake kamar ɗan wrestling, ko riƙe mutum yayi sai ka san ya riƙe ka. Ai ban gama tunani ba na ji ya yi sama da ni ya ajiye ni a lallausan gadonsa wanda ya gaji da ƙamshi. Cakulkuli ya fara yi min ina dariya ina kuma buge hannunsa, amma bai saka ya daina ba. Daga ƙarshe kiɗan ya canza salo. Wayyo Allah ni. Na ce ina Saima boss ta zo ta ga mijinta da wata matar, kuma babu yadda za ta yi don ba ta san komai ba. Shi kuwa Jalal yau an leƙa garin daɗi. Ai ko da Saima ta zo ba zai ji ta ba. Ihu da kiran Lanta da Yanyala babu wanda 'yar buzuwa Nawwara ba ta yi ba, amma mutumin ka sai da ya kashe arna 100 sannan ya dawo normal. Ni kuwa Ummu Mahir na rufo musu ƙofa na ce asuba ta gari. Nigeria. Mummunan tashin hankali ne ya faru a gidan sarauta, wato gidan su Yarima Jalal. Domin kuwa Saima fitowa ta yi tana ta ihu gobara gaba ɗaya ta kama sashinta. Aka firfito kafin ka ce mai ɓangaren Turaki ƙanin baban Jalal shi ma nashi ɓangaren ya kama da wuta. Komai nasa ya ƙone har ma da ƙaramar 'yarsa ta ƙone ƙurmus. Tashin hankali, don kuwa kowa na gidan idan ka gan shi ka san yana cikin babban tashin hankali. Mai martaba kuwa har aka kashe gobarar bai kirawo Yarima ya sanar masa ba, don ya gama sakawa a ransa Yarima ya je Germany kenan sai lokacin da ya ɗebar masa zai dawo. Don tun ba a je ko ina ba ya fuskanci abubuwa da yawa akan abin da ke faruwa akan ɗansa mafi soyuwa a cikin rayuwarsa, kuma ya hana mahaifiyar Jalal ta sanar mishi har ma da dukkanin 'yan uwan Jalal mata. Ranar kuwa sai hauka ne kawai bata yi ba, don har wajen mai martaba ta je aka hana ta shiga ɓangaren sarki. A ranar Saima ta tafi hanyar garinsu don ta yi niyyar zuwa wajen babban bokansu don ta rasa gane kanta kwata-kwata. Tunda Jalal ya yi tafiya ji take yi tamkar zuciyarta za ta fashe don wani mugun kishi take ji a ranta game da Jalal. Za ta iya komai a kansa don Jalal namiji ne a cikin maza, don haka a wannan karon ya zama dole ta ƙara mallakar Jalal ita kaɗai, kuma za ta yi mishi kiranye ya zo har inda take, kuma sai ta yi maganin dattijon ubansa. Ranar Jalal ya sha raki, kuka har da majina a wajen Nawwara, don tun da aka haife ta ba taɓa shan wuya irin wannan ba. Yarima Jalal kuwa sai ririta Nawwara yake kamar ƙwai, don tun da yake bai taɓa shan daɗi irin na jiya ba. Ga wani irin mahaukacin so da ya ji yana yi wa matarsa Nawwara. Ranar yini suka yi a ɗaki sai dai su ci su sha su kwanta. Wani irin kulawa Yarima yake ba wa matarsa 'yar buzuwa, ita kuwa sai kuma lafewa take yi a jikin Jalal. Wallahi boka na rasa yadda zan yi da rayuwata. Wallahi abin nan yana bani mamaki. Na rasa gane inda Jalal ya dosa. Tun sanda ya yi tafiya ban ƙara ji daga gare sa ba. Ni dai yanzu so nake duk abin da yake ya yi maza-maza ya dawo, don wallahi ban yarda da zaman shi a can ba. Wani gashi boka ya ɗaga sama sai ga wani ƙoƙo ya fito da ruwa a cikinsa ya tsaya daidai kusa da Saima. Tsoro ya kama Saima sosai, don haka ta ce, "Boka, wannan menene?" "Ki kalli wannan ƙoƙon za ki ga komai, ba sai na faɗa miki da bakina ba." Ƙara Saima ta saka ta tashi tsaye ganin abin da ta hango a ciki, wato Jalal da wata yarinya suna kwance a cikin kwanciyar hankali. Da ƙyar Saima ta ɗaga bakinta za ta yi magana boka ya ce, "Ke ba na son wata magana a nan, na gama magana ta. Tunda har kin ga komai yanzu ya rage naki ki faɗi abin da kike son a yi musu. Nawa cikawa ne." Gaba ɗaya nutsuwar Saima ta gushe, ji take yi tamkar ta kashe kanta tsabar abin da take ji a cikin zuciyarta. Saima na da wani irin mahaukacin kishi wanda idan kishin nata ya tashi babu abin da ba za ta iya yi ba. "Boka, so nake a kashe wannan yarinyar ta bar duniya, shi kuma a saka mishi sona a zuciyar shi yadda ba zai iya rayuwa babu ni ba." Wata dariya bokan ya yi sannan ya fara bincike. A tsorace ya ɗago fuskarsa da ta canza launi zuwa jajir ya ce, "Kin sa aikin da ba zai yiwu ba, domin wannan yarinya sarauniyar aljanu ce, kuma bayan haka akwai addu'ar da wannan yarinyar take yi duk safiya da kuma yamma, don haka ba zai yiwu a kashe ta ba. Shi kuma mijin naki ba zai yiwu a yi mai wannan aikin ba, sai dai ki canza." Da sauri Saima ta tashi tana nuna boka da ɗan yatsa tana cewa, "Wallahi boka ƙarya kake yi, ka ce ba za ka iya ba, amma wallahi tallahi za ka ga abin da zan maka." Wata dariya bushe da ita sannan ya ce, "Ke kin isa ki yi min wani abu?
To bara ki ji in gaya miki, yanzu yanzun nan ba sai an jima ba, ki fitar min daga nan kafin in mayar da ke agwagwa. Yanzun nan. Kamar za ta tashi sama ta saɓi jakarta ta fita da sauri. Shi kuwa bokan ya wani bushe da dariya, kuma duk kuɗin jakar Saima da ɗan kunnen gwal ɗinta duk ya ɗauke, har wayarta, jakar kawai ya bar mata. Saif, yanzu abin da kake yi min a matsayina na mahaifiyarka ka kyauta kenan? A ce tun da kai aure sau ɗaya ka zo duba ni? Sai Hajiya ta fara kuka mai tsuma rai. Ita kuwa Laila dariya ce ta so kubce mata, amma sai ta daure ta ce, "Haba Hajiya, kin san an hana ki yawan yin magana, don Allah ki daina." Hajiya ta katse mata magana da cewa, "Wallahi ban san ke muguwa ba ce sai yau. Mai faɗa da ɗan uwa. Kuma insha Allah sai Allah ya saka min, muguwa kawai." Dariya ce ta kubce wa Laila ta ce, "Gaskiya Hajiya, ki daina yawan ɗora wa kanki wannan damuwa, saboda ni da Saif tamkar hanta da jini ne, don haka ki daina ɗora wa kanki wannan damuwa." Hajiya kuwa sai kallon Saif take yi ta ji ko zai yi magana, sai ta ga ya yi shiru kamar an cinye shirwa, kuma sai sunkuyar da kansa yake yi kamar yana jin tsoron Laila. Wani irin kuka Hajiya take yi har ta ji Laila na cewa, "To Hajiya, mu mun tafi, Hubbi taho mu yi sauri kada mu rasa flight ɗinmu." Daidai lokacin Alhaji ya shigo, suka gaishe shi sannan suka tafi. Yana shigowa ya tarar da Hajiya tana kuka kamar ranta zai fita. Ya yi ta tambayar Hajiya akan ta faɗa mishi, ta ƙi bashi amsa har ya gaji ya fita. Da ƙyar Saima ta dawo gida don tsabar tashin hankali, tana shigowa ta zame sashen Turaki. Babban falon su ta isa, tana zuwa ta fara rabsar kuka. Hajiya Turai ta yi ta tambayar ta abin da ya faru. Ai kuwa kamar jira Saima take yi ta fara bata labari, tana yi tana kuka kamar ranta zai fita. Ashe Turaki yana ganin su ta CC kyamara, don haka ya sauko ƙasa don ya ji sosai. Ai kuwa yana zuwa Saima ta kwashe komai ta faɗa mishi da yadda suka yi da boka. Shiru ya, idanunsa sun yi jajir alamar ɓacin rai, sannan ya ce, "Tabbas akwai wanda ya ruguza mana plan ɗinmu. Ita ta isa yau ta ƙara kwana a duniya ba tare da ta tafi barzahu ba. Ya zama dole yanzu mu kirawo sauran 'yan majalisar mu mu yi aiki tuƙuru don ganin bayanta har da shi kanshi Jalal ɗin." Shiru Saima ta yi don jin furucin Turaki, wai har da Jalal za a haɗa. Sam ba za ta yadda a kashe mata miji ba, idan kuwa ta ga hakan zai faru to za ta yi wa tufkar hanci ta tona wa kowa asiri. Tana cikin wannan tunanin ta ji muryar Turaki yana cewa, "Duk wanda ya kuskura ya fito mana da sirrinmu to lallai tashi ta zo ƙarshe a gidan nan, a gidan duniya." Gaban Saima ne ya ƙara faɗuwa a karo na biyu, amma sai ta matse ta ce, Am dama cewa ne, me zai hana mu fara aiwatar da aikinmu akan wannan shaiɗaniyar yarinyar, tunda ita ce musabbabin ɓata mana aiki?" Shiru Turaki ya yi sannan ya ce, "Ai ya zama dole ta ɗanɗana kuɗarta dama da ma duk masu santa don ya shafe su. Yanzu ba sai an jima ba zan aiwatar da ƙudirina a kansu su duka." Wata mahaukaciyar dariya Turaki ya yi sannan ya yi wa Saima sigina da idonsa, wadda Saima ce kaɗai ta san abin da sigina ɗin ke nufi. Abin takaici, uwa ɗaya uba ɗaya shi da mahaifin Jalal, amma yake neman ya ga bayan yayansa da ɗansa, kuma duk kusan 'yan majalisar iyayensu ɗaya, saboda sarauta suke son su ga bayan jininsu. Wani keɓantaccen waje ne wanda aka ƙawata shi, sai wane da wane suke zuwa wajen. Saima na hango ta fito daga danƙarerriyar mota ita da Turaki. Suka shiga wajen, suna shiga suka kama ɗakin da suke kamawa don masha'arsu, shekara 5 kenan suna aikata masha'arsu. Saima da Turaki, abin takaici ko matarsa bata san abin da yake faruwa ba, amma a juri zuwa rafi wataran tulun zai fashe. Laila, yanzu ba da ba ne. Allah ya rufa min asiri ya raba ni da zina, don zina babban ciwo ce. Kin san cewa Nawwara ‘yata ce kuma ƙawarki ce, amma saboda daƙiƙanci kika saka ni a wannan harƙallar. To a yanzu ki sani na bar zina, kuma wadda na yi ma a baya roƙon Allah nake yi ya yafe min, don na san na aikata babban kuskure a rayuwata. Fatan ke ma Allah ya shirye ki, don tsabar rashin tsoron Allah Laila da aurenki kike zina, yanzu idan mijinki ya ganki me zaki ce mai, eh? To bari ki ji, matuƙar baki tuba ba kika mutu a haka, Allah ne kaɗai ya san irin azabar da zai yi miki. Shiru Laila ta yi, amma jin zuciyarta take kamar za ta faso ƙirjinta saboda haushi. Duk asirin da ta yi wa mahaifin Nawwara a yanzu ya karye kenan, don har yanzu a cikin zuciyarta tana matuƙar son mahaifin Nawwara, don namiji ne a cikin maza. A kullum kyawunsa da halittarsa ne suke ƙara ribatarta, don ko a yanzu da ta yi aure.
Ko kusa Dr. Saif bai kai Alhaji Adam ba, don shi kaɗai ne yake iya kore mata ƙishirwarta duk yawanta. Ya zama dole ta nemo wa kanta mafita, don a yanzu ƙiris ya rage ta bar duniya, don ba za ta iya rayuwa babu Alhaji Adam ba, don idan har ta rasa shi tabbas ta san tata ta zo ƙarshe, sai abin da Allah ya yi. Wallahi tallahi Alhaji Adam, baka isa ka ce za ka tona min asiri ba. Me na yi maka da za ka zaɓi raba ni da rayuwata? Idan aure na ma kake so in kashe saboda mu ci gaba da rayuwa tare, wallahi zan haƙura da auren don ba zan iya rayuwa babu kai ba. Wani irin murmushi Alhaji Adam ya yi sannan ya ce, Laila, yanzu ke duk abin da na faɗa miki baki yarda ba? Cin amanar matata da kika sa na yi wannan duk bai ishe ki ba? So kike har sai ‘yata ta san abin da nake aikatawa? To wallahi kada in sake ganin ƙafarki a wajen aikina, idan ba haka ba. Ya karkaɗa ɗan yatsar shi alamun kashedi, sannan ya dawo ya zauna ya kirawo mataimakiyarsa kada ta ƙara bari Laila ta shigo, sannan a fitar mai da ita daga cikin ofis ɗinsa. Ya juya ya ci gaba da aikinsa. Zagi babu irin wanda Laila bata yi wa Alhaji Adam ba, har da cewa wai sai ta tona mai asiri, shi kuwa dariya kawai yake yi mata don ya tabbata mahaukaciya ce Laila. Ko dama can ba halinsa ba ne zina, aikin asiri ne kawai da Laila ta yi mishi tun farko. Wato tun sanda Nawwara ta fara kawo Laila gidansu, Laila take matuƙar son Alhaji Adam mahaifin Nawwara, sannan tana matuƙar sha'awarsa, don sha'awarsa ta fi son shi yawa. Har ta girma sannan ta nemi shawarar wata ƙawarta ta raka ta.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da na miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi. Dan na fi ƙaunar ki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙauracciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu, wato Labarina Hausa Novel, domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu kallonmu da kuma sauraronmu. Yau ma ga mu ɗauke da sabon saƙo zuwa gare ku. Saƙo ne mai cike da ban al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki da kuma rikitar da ƙwaƙwalwa. Wai shin dama akwai masu irin wannan hali a duniya? Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Ina ma abota sauraron littattafan Hausa? To yau ga mu da wani sabo zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, wato Facaloli. Kai, ina ma a ce ba irin wannan zaman ake ba?
Zama ne Da ya fi zaman kishiya da kishiyarta.
Domin wannan zama na facaloli yakan rarraba kan 'ya'ya kuma ya lalata musu tarbiyya, daga ƙarshe ya haifar da rashin ganin girman juna.
Facaloli kenan. Za ku sha mamaki a wannan littafi.
Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu, wato Labari Na Hausa Novels. Ku shiga ku yi mana subscribing domin sauraron
Ƙayataccen littafin Hausa
daga Ummu Mahir.
Mrs. Green.
Facaloli.